Kai tsaye a cikin wannan website za ka samu kimanin ₦2,000 a kullum a cikin wannan application ba tare da ka sa ko sisin ka ba. Sai dai abu na farko shine wannan website za ka yi activating da ₦2,000 kacal. Sannan idan kana so ka yi rijista da wannan website, na farko abin da za ka yi shine username ɗinka za ka rubuta kamar haka. Kar ka rubuta da babban baƙi na farkon nan, ka rubuta da ƙaramin baƙi kamar haka. So ka sa sunanka da kake so a nan, kar ka raba shi. Idan suna biyu za ka sa kamar haka, bara in nuna muku kamar sunana kamar haka. Kun ga na haɗe shi kamar haka. So nan za ka sa email ɗinka a nan, nan sai ka sa number wayanka. Bayan ka sa number wayanka a nan, nan sai ka sa password ɗinka. Bayan ka sa password a nan, nan za ka maimaita password ɗinka. Bayan ka yi wannan, nan za ka sa invitation code. In ka sa invitation code ɗinka, bayan ka gama wannan, sai ka danna wannan sign in ɗin nan. Bayan ka sa sign in, sai ka danna wannan registration. Already ni na riga na yi register da shi, zan muku bidiyo ne yanda za ku gani kuma ku fahimta. Yawwa, shi ne kawai. Yawwa, kai tsaye yana kawo ka nan. So za ka danna wannan pay now ɗin nan. Kana danna kan pay now, zai kawo ka wannan zaɓi guda huɗu kamar haka. So kowa ya sani yadda ake siyayya irin ta intanet. Idan card naka za ka sa, za ka zaɓi option na farko. Idan transfer za ka yi, gashi nan pay ɗin nan with transaction ɗin nan, transfer kai shi za ka danna. Sauran su duk no need. Za mu zaɓi option na biyu. Idan muka zaɓi option na biyu kamar haka, so mutane su kula da kyau da kyau, saboda me ba ma so irin wannan gurin idan mutum ya zo ya sa kuɗinsa ya samu matsala yake tambaya ya zai ya gyara. Saboda haka muke tsayawa muke yin bayani sosai yanda ya kamata a irin wannan gurin. Abin da za ka yi shine yanzu kai tsaye idan ya kawo ka nan, sai ka yi menene? Sai ka yi minimizing. Ga wani circle nan da za ka kwafi account number su nan, ga account number nan, ga sunan bank nasa, sannan ₦2,050 za ku tura. Wannan website yana aiki yanda ya kamata, sannan ana samun alkhairi sosai. Dole sai ka yi activating za ka iya aiki a cikin wannan application, wanda ayyuka ni tun da nake samun irin wannan website wanda za ka je ka yi aiki su biya ka, ban ga website mai kama da irin wannan ba, ko kuma mai aiki masu ba da kuɗi ingantacce sama da wannan application ɗin ba. Domin me? Suna biyan kuɗi, ba sa riƙewa. Wasu website ɗin an zo an yi musu aiki, za ku ga suna riƙe kuɗi ba sa biya. To gaskiya wannan suna biya. Kai tsaye yanzu abin da za mu yi, za mu kwafi account number kamar haka. Idan muka kwafa bankin mu kamar haka, da muka zo bankin mu kamar haka, za mu tura masa kuɗi. So yanzu za mu yi pasting. Gashi mun yi pasting ɗin. Yawwa, to kowa ya kula, ga sunan account ɗin da suka nuna. Zan je in koma in yi confirming in ga sunan bankin da suka nuna min shi ne ko ba shi ba ne. So haka ake, idan za ka tura kuɗi sai ka yi confirming sannan za ka tura. To yanzu na riga da na yi confirming, zan je in tura masu ₦2,050, ₦2,050. So kowa fa 2,000 nan da ₦50 zai sa. Saboda haka ku kula, in kuka sa 2,000 kuɗinku ya tafi a iska. So gashi kamar haka kuna kallo. So to gashi na tura musu 2,000 su, gashi nan successful, kuna gani dai ko. To yanzu zan yi minimizing. Yanzu ina za ka taɓa? Ga wani guri da aka rubuta "I will send this money" ɗin nan, nan ƙasa gashi nan, kana dannawa haka. So gashi nan zai searching kamar haka. Kowa ya tsaya ya kula da kyau sosai sosai. So gashi nan yana counting ɗin sakanni. So kuɗin nan da ba da daɗewa ba zai shiga ciki. So kowa dai haka zai yi. Yawwa. Yawwa, bayan ka tura kuɗin, option na biyu za su kawo ka nan. So nan sai ka sa sunanka kamar yadda kuke gani. Gashi nan na sa sunana da zip code ɗina. So yanzu abin da zan yi, kun gani, kowa ya cike. So zip code gashi nan, abin da ake, za ka iya zuwa Google kai searching ɗin kamar local government ɗinka, sai ka sa zip code. Yawwa, ko ka sa postcode, za ka gani wasu lambobi guda biyar, sai ka kwafo su sai ka saka.
Da sunan unguwanka da layinka da sauransu, sai ka zo ka danna submitting ɗin nan. To, kamar yadda kuke gani, gashi yanzu account ɗina ya buɗu, ya yi komai, alhamdulillahi. Yanzu menene abin da za mu yi? So ga link da zan sa muku shi a ƙarƙashin description na bidiyo na wannan bidiyo nawa da nake a YouTube. Idan a Telegram kake, za ka same shi a cikin group ɗina na King Update Academy, insha Allah. To, bayan da ka riga ka yi registration, ma'ana shi in ka yi register sai ka yi activating za ka iya shiga account. Sannan da ₦2,000 kacal ake registration a cikin wannan website. Idan ka je tura ₦2,000n, kun ga dai yanda na yi, sai ka haɗa a ₦2,000 da ₦50 saboda suna ɗaukar charges. To, yanzu kun gani ban yi aikin komai ba, ban yi komai ba a ciki, ko withdraw ban ba, shi nan zero zero. So to yanzu zan je in gwada muku irin ayyukan da ake yi. So kamar yadda kuke gani, ga wani guri da aka rubuta "view all" ɗin nan, za mu danna mu je mu kallaci irin ayyukan nasu. Saboda haka mutane masu bibiyan mu su tsaya su kallaci abubuwan da za mu yi bayani a kai yanzu. Kamar haka, za mu danna wannan layuka guda uku. Idan muka danna layukan nan guda uku, za mu taɓa layukan nan guda uku. Ga shi nan, za mu zaɓi kamar haka job ɗin nan. Muka zaɓe shi kamar haka, so za a kai mu mu ga yanda ayyukan nasu suke. So saboda haka mutane sai su kula sosai wajen yin ayyuka, saboda me? Kar ka je ka yi kuskure, ka yi abin da ba shi kenan ba. To, na farko a nan za ka iya zaɓar abin da kake da ra'ayi a nan. So ga akwai Facebook comment, akwai Instagram linking, akwai Facebook share, akwai YouTube post. Duk wanda kake da ra'ayi za ka yi. Advertising ne wannan. So abin dai da muke da buƙatar mu nuna ba shi ba ne wannan. So bara mu danna dashboard ɗin nan mu dawo farko. A cikin wannan website abubuwan da ake yi suna da yawa. Wannan website za ka iya ba da aiki, sannan kuma za ka iya yin aiki a biya ka. Wannan application na mutum biyu ne, da wanda zai ba da advertising, ma'ana wanda zai sa kuɗi ya ba da talla, da kuma wanda yake so ya samu kuɗi da shi, ma'ana ka samu kuɗi a cikin application ɗin ba tare da ka sa kuɗinka ba. Kamar yadda na faɗa, kai tsaye idan ya kawo ka nan, ga wani layuka guda uku a nan sama, sai ka taɓa su kamar haka. Idan ka taɓa su, to kai da za ka ke neman kuɗi da wannan application, ma'ana kake so ka rinƙa earning, ka rinƙa samun kuɗi, ga wani guri da aka rubuta job ɗin nan, option na ukun nan, sai ka taɓa shi kamar haka. So kai tsaye ka taɓa shi kamar haka, ga wani guri nan da aka rubuta store by rate ɗin nan, start by rate kai. Idan ka danna shi, za ka zaɓa low to high, yawwa, ya zamana da yawa da ɗan kaɗan, ma'ana adadin abin da za a biya ka mai yawa, daga kan babban kuɗi zuwa ƙaramin kuɗi. To za mu zaɓa. Shi kuma wannan all category ɗin nan, ma'ana kaman komai da komai, irin abin da kake so ka yi aiki, kowane irin aiki kenan, sai ka danna all ɗin nan, sai ka yo nan ƙasa. So bayan ka yo nan ƙasa, za ku gani ga wani website. Idan ka je ka ziyarci website ɗin, za a baka ₦10. So ayyuka ne iri-iri. Wannan ma ga shi nan ₦10. So wannan ma ₦10. Ga wani ₦25. So Facebook ne. So kowanne za mu zo mu nuna muku one by one. Ga wani WhatsApp group ne, shi ma ga shi nan za su ba da ₦50. Ayyuka ne iri-iri. Ga wannan shi ma WhatsApp story ne, post ne, ga shi nan shi ma ₦50. Ga wani Facebook ne, shi ma ₦100. Ga TikTok 150. Haka haka, ga Instagram 150. To za mu zaɓi ɗaya mu nuna muku yanda ake aiki da wannan website. Bayan mun nuna muku wannan, sannan wanda yake buƙatar shi ma ya sa kuɗi ya aiki da wannan website, ma'ana ya samu followers, shi ma za mu nuna muku. Kai tsaye za mu zaɓi na Facebook ɗin nan kamar haka. Idan ka danna apply ɗin nan, to ga shi nan abin da ake da buƙata. Duk wanda ka shiga a description na wannan website, za ka ga bayanai abubuwan da ake da buƙata ka yi shi, like and comment. Ga shi nan abubuwan da za ka yi a cikin wannan website kenan. Bayan ka yi, idan kana so ka shiga, za ka ga link ga shi nan a ɗan nan Ga link ɗin nan zan muku alama, in kana so ka danna, in ka je ka yi aikin za ka yi screenshot. Idan ka yi screenshot, za ka zo ka danna wannan wajen file ɗin nan, sai ka zaɓi option ka sa hoto, nan kuma ka yi bayani akan ayyukan da ka yi musu. Bayan ka yi wannan, sai ka danna request for complete ɗin nan, sai ka danna shi. Kana dannawa za a sa maka kuɗinka. Bayan ɗan lokaci da ya duba ya gani abubuwan da yake da buƙata ka yi masa, zai sa maka kuɗinka. So ga su nan abubuwa da dama, sai wanda ka zaɓa. Gaskiya wannan website yana da sauƙin aiki, sannan kuma suna biya, ba kamar sauran wasu website ba da za ka zo ka yi aiki su ƙi biyan ka ba. Ga shi wannan highest ɗin nan, ga shi nan za ku gani har da aikin 2,000, ga shi nan. So za ka danna apply ɗin nan, ka zo ka karanta bayanan abubuwan da yake so a yi masa. Bayan ka yi kamar yadda na gaya muku, a nan za ka rubuta kai ma bayananka, nan ka sa screenshot ɗin da kai na aikin da kai. Saboda haka wannan website ba shi da wani wahalar aiki. Duk wanda yake so ya yi aiki da su ya tsaya ya kallaci bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Masu so su yi rijista da wannan website, link ɗin yana ƙarƙashin description na wannan bidiyo nawa. A nan za ku duba, za ku ga da invitation code da link, duk wanda ka so za ka yi amfani da shi. Yawwa, yanzu mun nuna muku kai tsaye yanda za ku yi aiki da wannan website ku samu kuɗi. So yanzu wanda kuma za mu nuna muku, sannan idan mutum yana so ya kwafi link ɗinsa, ga shi nan. Kamar yanzu in ka yo ƙasa, ga link ɗinka kamar haka. Idan ka danne shi, za ka yi buɗe haka. Bara in buɗe shi kamar haka. To kamar haka, wannan shi ne link ɗin kowa, duk wanda ya yi registration in kana so ka kawo mutane. Sannan wannan website yana ba da referral commission, duk wanda ka kawo suna ba da percentage mai dama. Sabida haka idan kana so ka ba da aiki ne, to ga inda aka rubuta blog ɗin nan, blogs ɗin nan, shi za ka taɓa, ma'ana na biyun nan. In kana so ka ba da aiki kenan, so za ka zo ka shiga nan, ga inda aka rubuta advertising ɗin nan, nan ga shi nan option ɗin nan, shi za ka taɓa. Shi ma za ka sa musu kuɗi kamar yadda ka sa a farko wajen yin verifying account naka, ma'ana maida shi wajen maida shi premium. Sabida haka ku rinƙa tsayawa kuna kallon bidiyo daga farko har ƙarshe, hakan ne zai ba ku dama ku yi rijista ba tare da kuna wasu tambayoyi ba wanda za su ba ku wani wahala. Sannan ku tabbata shi wannan website dole sai ka biya ₦2,000, shi ne za su baka dama ka je ka yi aiki da shi. Shi ba ma a yin rijistar aikin banza. Yawwa, dole sai ka sa ₦2,000 za su baka dama ma ka shiga cikin wannan application. Allah ya taimake mu, ba mu sa'a baki ɗaya.